Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira. Na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Khadija sam ba ta zuwa cafeteria ɗin da Aisha take aiki, don ba ta son abin da zai danganta ta da ita. Wannan ya saka sam ba su taɓa haɗuwa a cikin makaranta ba. In sun rabu a bakin gate, sai dai kuma in sun koma gida suke sake haɗuwa. Wata rana su Aisha suna cikin aikinsu sai ga order daga ofis ɗin VC. Emergency, ana buƙatar abinci za a kai wa baƙin VC. Ba tare da shakkar komai ba Mama ta ce Aisha ta haɗa abincin. Nan take Aisha ta kira su Binta don su zo su taya ta haɗawa. Ta buɗe freezer ɗinsu ta tabbatar tana da duk abin da take buƙata. Ta yanke shawarar za ta yi grilling catfish, buttering macaroni da kuma coconut kisses as appetizer. Farko suka yanka cabbage da carrot da albasa da attaruhu. Suka yanka mai kyau, ta ɗauko ƙaton catfish ta wanke ta cire kayan ciki. Ta ɗebo yankakkun attaruhu, tumatur, tafarnuwa da albasa ta zuba a tukunya. Ta zuba ruwa ɗan kaɗan ta rufe. Sai da ya yi laushi sannan ta buɗe ta zuba gishiri ɗan kaɗan da magi, ta saka mai kaɗan ta ɗan soya masa sama-sama. Ta ɗauko kifin da ta wanke ta ɗan tsaga saman shi da ƙasan shi yadda kayan haɗin za su ratsa shi. Ta samu ƙaramin bowl ta haɗa Maggi, Onga, Maggi seasoning, nutmeg powder, Kitchen Magic wato fish flavour, Big Mama fish flavour da curry. Daidai yadda ta san za su ishi kifinta. Daga nan sai ta ɗaura kifinta a kan foil paper ta barbaɗe shi da haɗin Maggi da kuma sauce ɗin attaruhun da ta yi. Ta tabbatar ko'ina ya samu sannan ta nannaɗe foil paper ɗin ta saka shi a oven ɗin da ta kunna tun ɗazu. Daga nan sai ta koma kan makaroninta ta yi mata ta tace ta ta ajiye ta da biyan wankakkun cabbage, carrot, green beans, peas da ta tafasa su tafasa ɗaya. Ta tace ta ajiye, ta tafasa ƙwai shi ma ta yayyanka ƙanana ta ajiye. Dama suna da tafasasshen nama, shi ma ta ɗauko ta yayyanka ƙanana ta ajiye. Ta ɗaura empty tukunya a kan wuta. Ta zuba butter mai yawa a ciki sannan ta zuba yankakkiyar albasar ta mai yawa tare da attaruhu da kayan ƙamshi a ciki. Ta rinƙa juyawa har sai da albasar ta yi brown sannan ta ɗauko yankakkun kayan lambun nan da nama da ƙwai duk ta zuba a ciki. Ta yi ta soya su a tare har sai da suka haɗe jikinsu. Sannan ta zuba ruwan nama kaɗan a kai, ta zuba gishiri da magi da curry. Sannan ta kawo tafasasshiyar macaroni da ta zuba a ciki. Ta juya ta rufe. Minti 5 ta ƙara juyawa ta sauke. A lokacin ta duba kifinta shi ma ta ga ya yi sai ta sauke. Daga nan sai ta ɗauko ƙwai guda huɗu ta fasa a bowl. Ta cire ƙwailuwar ta ajiye a gefe. Ta zuba gishiri kaɗan, sugar kaɗan. Ta rinƙa kaɗawa har sai da ta ga ya narke ya yi ruwa sosai. Sannan ta ɗauko gogaggiyar coconut guda biyu ta zuba a kan ƙwan. Ta juya har ya haɗe jikinsa. Ta saka teaspoon ta ringa jerawa a kan farantin gashi sannan ta saka a oven. Ta bar shi 5 minutes sannan ta sauke. Tana gamawa ta haɗa komai ta jera ta bayar aka kai Senate Building inda office ɗin VC yake. Hatta Mama sai da ta yi mamakin daɗin abincin. Ta ce, "Aisha, Allah ya yi miki baiwa. Kuma insha Allahu wannan baiwar za ta kai ki inda baki taɓa tsammani ba." A ranar da yamma sai ga waya daga VC zuwa Mama. Bata san namba ɗin ba, don haka sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗauka. Da sallama ya ce, "Hajiya Maryam ce?" Ta ce, "I, ita ce, da wa nake magana?" Ya ce, "Kina magana da VC na Federal University Dutse." Da sauri ta fara gaishe shi, muryarta har sarƙewa take yi. Ya amsa mata da fara'arsa sannan ya ce, "Dama haka kuka iya girki ba mu sani ba. Muna can muna kashe kuɗinmu a waje, ashe naku ya fi daɗi." Cikin fara'a da jin daɗi ta ce, "Thank you, sir." Ya ce, "Gaskiya mun ji daɗin abincinku sosai. Kin iya girki." Ta sake cewa, "Thank you, sir, amma ba ni na yi ba. Yarinya ta ce, ta fi ni iya girki sosai." Ya ce, "Is that so? Then ki gaya mata zan ba ta aiki. Muna son za ta dinga yi mana girkin breakfast da lunch kullum, biyan ku duk wata."
Mama ta ringa yi masa godiya kamar za ta durƙusa a ƙasa duk da ba ganin ta yake ba. Ta ji daɗi sosai saboda ta san za su ke samun kuɗi sosai. Sannan kuma hakan wani ci gaba ne a ɓangaren Aisha. Tunda ta gaya wa Aisha ta kasa rufe bakinta don daɗi. Ta ji daɗin cewa wani ya yaba da abinta. Wani ma kamar mai matsayi VC ya yaba mata, shi kenan ita abin da take buƙata. Tunda ta koma gida Umma ta lura cewa yau tana cikin farin ciki. Amma ba ta ce mata komai ba har sai da suka haɗu suna cin abincin dare. Ta ce, "Albishirinku." Duk suka ajiye cokalin hannunsu suna kallon ta. Umma ce ta ce, "Goro." Nan Aisha ta ba su labarin abin da ya faru da kuma aikin da VC ya ba ta. Umma saboda murna ta jawo Aisha jikinta ta rungume. Abba ya ce, "Amma Rabi'a, ya kamata ki yi wa Maryam magana, dole ta ringa ba wa Aisha wani percentage a cikin kuɗin da za ta ke samu. Tunda dai ai ba za ta ke yi mata bautar banza ba. Ni ma na samu in rage kayan ɗakin da yake kaina." Khadija ta ce, "Wait, wai har kuɗi za ta ke samu sosai?" Abba ya ce, "I mana, ai kamar kwangila ce za a ke ba su. Kuɗin da za su ke samu sai ya ninka kuɗin da za su ke kashewa." Khadija ta ce, "To Allah ya rufe asiri, kar ta je ta kwafsa a koro su daga ita har maman." Da sauri Umma ta ce, "Wani irin mugun baki ne wannan, Khadija?" Khadija ta taɓe baki ta ce, "Ba mugun baki nake ba. Kawai ina duba possibility ɗin faruwar hakan ne." Daga haka ta miƙe ta shigewar ta ɗaki. Nan suka zauna, Abba yana ta plan ɗin yadda zai ke ajiye kuɗin in an samu da irin abubuwan da zai siya da su. Aisha tana shiga ɗaki ta fara shirin kwanciya. Ta ɗauka ma Khadija bacci take yi. Tana kwanciya ta ji Khadija ta ce, "Gwara ki tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ki." Aisha bata bari maganganun Khadija sun shiga kanta ba. Don haka washegari ta fara aikinta. Tun daga ranar kullum aikinta shine abincin Senate. Da sassafe take fita ta yi breakfast a kai musu, sannan ta yi lunch shi ma a kai musu. Kullum ƙara ƙirƙiro da sababbin girkuna take yi, kuma kullum ta yi sai an yaba mata. A haka har aka gama first semester, result ya fito. Ga mamakin Aisha sai ta ga Khadija duk ta ci courses ɗinta. Ta ji daɗi sosai har ranta. Ta yarda cewa Khadija da gaske take da ta ce za ta yi karatun. Ana komawa second semester duk suka ci gaba da al'amuransu. A wannan lokacin Aisha ta saba sosai da student ɗin da suke zuwa cin abinci gurinsu. Don har zama take yi su yi hira. Da yawa daga cikinsu sun san ita take yi wa VC abinci. Don haka lallaɓa ta suke yi ta san musu in ta yi. A cikinsu akwai wani Nura, Bafulatani ne. Tun da ya fahimci Aisha ita ma Bafulatana ce, shi kenan ya maƙale mata. Kullum in ya zo cin abinci baya zama a inda tebul suke, sai dai ya jawo kujera kan kanta yana ci yana yi wa Aisha hira da Fulatanci. Tun ba ta biye masa har ta saba, sai da ta zauna su yi ta yarawa. Sai ta zauna su yi ta yarawa. Sa'a suna cewa zagin su suke don su sam ba sa ji. Ran nan dai ya takura mata ya ce ta zo su zagaya da ita cikin makaranta tunda ita bata taɓa shiga ta gani ba. Da farko ta ƙi bin shi, amma daga baya sai ta fahimci ya kamata ta zagaya ɗin. Da niƙab a fuskarta, don haka babu wanda zai yi mata wulaƙanci, kuma lokacin babu abin da take yi, amma duk da haka sai ta ja hannun Binta suka tafi tare. Suna tafiya suna hira yana yi mata bayanin duk inda suka je. A haka har suka gama zagaya old site suka tafi new site. A nan ne ya nuna mata wani garden mai kyau da ya sha kujeru da fulawoyi da bishiyoyi. Gurin ya yi luf-luf sam babu rana. Ta ce, "Kai Nura, gurin nan ya yi kyau amma ya yi. Kai Nura, gurin nan ya yi kyau." Ya yi dariya yana baza hannayensa ya ce, "Welcome to the love garden." Ta ce, "Crimes kuma? Wannan wane irin crimes ake yi a makaranta?" Ya ce, "In na yi miki bayani ba za ki gane ba, amma bari Allah ya sa kina da rabon gani sai ki gani da idonki. A lokacin za ki fahimci abin da nake nufi." Ai kuwa suna cikin zagayawa Aisha ta ɗan yi nisa da su Nura idonta ya gane mata abin da kanta ya kasa ɗauka. Mace da namiji ta gani a can wani lungu a zaune, macen ɗare-ɗare a kan cinyar namijin da robar ice cream a hannunsa yana ba ta a baki. Ita kuma sai shagwaɓa take zuba masa yana dariya. Aisha sandarewa ta yi a inda take tsaye, a hankali ta furta, "Khadija." Da sauri yarinyar da take kan cinyar namijin ta jiyo, Khadijan ce kuwa, amma ba Khadijan da suka fito gida tare ba. Wannan Khadijan babu hijabi a jikinta, wando ne wanda ya matse ta sosai, sai sleeveless riga. Ɗankwalinta ko rabin kanta bai rufe ba, kusan rabin jikinta a waje yake. Aisha ta ji yawun bakinta gabaki ɗaya ya kafe.
Ta kafe Khadija da idanuwanta. Khadija ta yi sauri ta ɗauke kanta daga side ɗin su Aisha. Nura ya matso kusa da Aisha a hankali ya ce, "Kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Wannan yarinyar sananniya ce a makarantar nan. Irin waɗannan kamata ya yi iyayensu su cire su daga makaranta su yi musu aure." Aisha ba ta iya ba shi amsa ba, kanta kawai ta gyaɗa tana ƙoƙarin daidaita numfashinta, sannan ta ce, "Ka yi gaskiya, ya isa haka, zan koma kicin." Ya yi yadda ita su ƙarasa zagaye amma ta ƙi. Ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta. Ta yaya za a yi ta gaya musu cewa Khadija ƙanwarta ce uwa ɗaya uba ɗaya? Har suka koma cikin cafeteria hankalin Aisha baya jikinta. Suna zuwa ta yi sauri ta shiga toilet ta rufe kanta ta fara kuka. Tana kokawa rayuwar ƙanwar tata da irin halin da ta saka kanta. Sai da ta gama kukanta ta rarrashi kanta sannan ta dawo ɗaki ta zauna. Tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Khadija ba ta jin magana, ba ta jin maganar Umma da Abba. Ballantana maganarta. Amma kuma haƙƙinta ne ta gaya mata, don ta fita ko a gurin Ubangiji. Ta san cewa Khadija ta san ta ganta, don haka ta yanke shawarar in sun koma gida za ta yi mata magana, duk da ta san ba za su kwashe ta daɗi ba. Ta yi godiya ga Allah saboda niƙab ɗin fuskarta, ba don shi ba da kowa in ya ganta sai ya san ta yi kuka. Tunda ta koma gida ta gaya wa Umma ba ta jin daɗi, don haka ta tafi ɗaki ta kwanta. Abincin dare ma kaɗan ta ci ta ce ta ƙoshi. Tunda Khadija ta dawo gida ta ƙi yadda su haɗa ido da Aisha. Dare yana yi kuwa ta fice gurin zancenta. Ba ta dawo ba sai after 10. Haka kawai Aisha ta ji ba ta yarda da abin da Khadija take a gurin zancen ba. Amma babu yanda za ta yi da ita. Tunda ta shigo ɗakin ba ta ce da Aisha komai ba, ta yi shirin kwanciyarta. Tana ‘yan waƙoƙinta sannan ta kwanta. Ta ɗauko wayarta ta fara chatting. A hankali Aisha ta fara yi mata magana, "Khadija, na gan ki fa ɗazu." Ta yi banza ta rabu da ita kamar ba ta ji ta ba. Sai da ta maimaita sannan ta ce, "Na sani ai, sai me kuma?" Mamaki ya kama Aisha ta ce, "Yanzu Khadija rayuwar da kika zaɓar wa kanki kenan? Yanzu tarbiyyar da Umma da Abba suka baki kenan? Me kike nema a duniya, Khadija? Ina kike tunanin wannan hanyar da kika ɗauka za ta ɓulle da ke? Me kike tunanin zai faru idan da a ce Umma ce ta ganki kamar yadda na ganki ɗazu?" Khadija ta juya mata baya ta ce, "Sai ki kuma. Tunda ba Umma ba ce ta ganni ai shi kenan. Sai dai in munafunci za ki yi min sai ki gaya min in sani." Hawaye ne ya fara zubowa Aisha, ta miƙe zaune ta ce, "Idan Umma bata ganki ba ai Allah yana ganin ki. Yana ganin duk abin da kike yi a gaban mutane da wanda kike yi a bayan idon mutane. Shi ya kamata ki ji tsoro fiye da Umma." Ita ma Khadija ta miƙe zaune cikin faɗa ta ce, "Au, wa'azi za ki yi min? Har za a gaya wa masu saida abinci lalacewa? Shi wanda na gan ku tare menene haɗin ki da shi? Wa ya san me kuke aikatawa a cikin kicin ɗin? Ko kina nufin ba mu da labarin yarinyar BC da take yi masa girki kullum?" Aisha ta ji zafin maganar Khadija amma ta fahimci ƙarya take yi. Ta faɗa haka ne kawai saboda ta ɓata mata rai. Ta ce, "Allah shi ne shaidata, kuma ke kanki kin san abin da kike faɗa ba haka ba ne. Ni dai shawara ce nake baki, ki gyara rayuwarki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Wallahi da na san abin da za ki ke yi a makarantar kenan, wallahi da ban yi miki exam ɗin ba." Khadija ta buɗe ido ta riƙe baki ta ce, "Tabbas dama na san wannan ranar za ta zo. Ranar da za ki goranta min akan result ɗinki. To ki bari duk sanda na gama karatu na fara aiki kya faɗa wa kowa na. Duk sanda na gama karatu na fara aiki ki faɗi ko nawa ne kuɗin exam ɗin naki sai in biya ki." Aisha bata ce komai ba ta juya ta yi kwanciyarta tana jin duk ranta babu daɗi. Sun jima a haka sannan Khadija ta ce, "Kin san dai ba ƙwaƙwalwar karatu ne da ni ba. Wannan da kika gani shi ne yake min test. Duk test ɗin da za a yi mana shi yake zuwa yi min. Akwai mai yi min assignment shi ma. Da su nake harhaɗa CA na. Idan exam ta zo kuma sai in lallaɓa lectures ɗin su ƙara min marks. Kawai ina yin haka ne kafin mu shiga 2 level. Zan dage in ke yi da kaina. Kafin nan ma an yi mana aure, kin ga shikenan duk na rabu da su." Aisha ta ji kamar ƙara mata zafin zuciya Khadija take yi. Ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Ni dai ba za a raba alhaki da ni ba. Ko ki gyara halinki ko kuma wallahi next time in na ganki da wani sai na gaya wa Abba." Daga haka ta ja bargo ta lulluɓa ta bar Khadija. Duk da cewa Umma ba ta yi wa Mama maganar ake ba wa Aisha kuɗi ba nan sai ga Mama da kaya niƙi-niƙi ta zo ta kawo wa Aisha. Dogayen riguna da kayan kwalliya da turaruka masu daɗi.
Sannan da kuɗi masu kauri ta ce a bawa Abba ya saka albarka. Umma ta ƙi karɓa amma mama ta ajiye mata ta ce ai ba wai biyan Aisha ta yi ba. Kawai dai kyautatawa ce. Abba yana zuwa aka ba shi kuɗi ya karɓa baki har kunne ya ce, dama ina ta so in sai wa yaran nan wayoyi irin na sauran 'yan mata. Dan ma Allah ya bani shiryayyun 'ya'ya, amma a ce 'yan mata kamar waɗannan ba su da waya. Aisha kawai murmushi ta yi don ba za ta iya ƙirga yawan wayoyin da Khadija take da su ba. Dan ran nan har ba ta guda ɗaya ta yi ta ƙi karɓa. Abba yana fita kawai sai ga shi da wayoyi guda biyu Tecno W3 second hand ya kawo wa su Aisha. Aisha ta durƙusa ta karɓa ta ce mun gode Abba, Allah ya saka da alkhairi. Khadija ta ce na gode Abba na, Allah ya bar min kai. Yana dariya ya ce amin, Allah ya yi muku albarka. Duk suka amsa har Umma. Na Umma ta zauna ta yi musu nasiha akan kar su bari samun waya ya zama sanadiyyar lalacewar tarbiyyarsu. Aisha ta ɗaga kai ta kalli Khadija ta ga yadda ta wani nutsu tana sauraron nasiha tamkar tana shigar ta da gaske. Mu sani ya ‘yan uwana, idan Allah ya yi maka baiwar kyau to yana jarrabar ka ne ya ga yadda za ka yi da shi. Kyawun mutum sau da yawa yakan jefa shi a bala'i. Duba tarihin Annabi Yusuf, jarabawar da Allah yake yi wa kyakkyawan mutum kwatankwacin jarabawar da yake yi wa wanda ya ba wa dukiya ne. Ya danganta da kyawun zuciyarka. Wani lokacin zai iya zamar maka bala'i, wani lokacin kuma alkhairi. Allah ka ba mu ikon cin dukkanin jarabawoyin da ka tanadar mana a duniya. Amin. Tun daga ranar da Aisha ta ga Khadija a Love Garden shi kenan ta kasa saka wa zuciyarta nutsuwa a kan ‘yar uwar tata. Kullum cikin zulumi take, kullum cikin tunanin mai zai je ya zo take yi. Kullum in ba sa tare da Khadija sai take ganin tamkar wani mummunan abin Khadija take aikatawa. Kuma abin da ya fi damunta shi ne gani take kamar duk abin da Khadijan ta zama laifinta ne. Tunda tun suna yara ita ce take ɓoye duk wani laifi na Khadija, ba ta faɗa wa iyayensu. Kuma ita ta rubuta mata jarabawar da har ta kai ta jami'ar. Komai Allah yana yin sa ne a bisa tsari. Allah ya san nufin Khadija shi ya sa ya hana ta ƙwaƙwalwar karatu, don haka Aisha take ganin ba ta takardunta tamkar yi wa Allah katsalandan ne, tun daga abin da hakan ya jawo. Kusan kullum sai ta je Love Garden ta yi ta dubawa ko za ta ga Khadija amma ba ta kuma ganin ta ba. A gida kuma kullum sai ta yi mata nasiha amma kuma Khadija daga baƙar magana sai cin fuska. Shi ne amsar da take ba ta. Ranar nan ta ce mata, wai ni Aisha ina ruwanki da ni ne? Na ga alama fa kwanan nan duk kin bi kin sa min ido. Abin nake aikatawa kawarinmu ɗaya da ke? Ki sakar min mara in yi fitsari ehe. Daga nan Aisha ta fahimci Khadija ƙarya take da ta ce mata za ta daina, halinta ne a jikin ranta yake. Don haka miji ne kawai ya dace da ita. Mijin ma mai ƙarfi wanda kuma take so yanda ba za ta ke yin abin da zai ɓata masa ba. Da haka Aisha ta yanke shawara. Ranar nan Nura ya zo yana ta yi mata surutu kamar yadda ya saba. Ya ce yanzu Aisha da za mu haɗu da ke a cikin gari fa ba zan gane ki ba. A ce yanda muke da ke ban taɓa ganin fuskar ki ba. Gaskiya ba kya kyauta min. Ba tare da ta kalle shi ba tana ci gaba da aikin gabanta ta ce, yaya muke da kai? Ni in ban da sunanka babu abin da na sani. In kana magana irin haka, in wani ya ji ai sai ya ɗauka irin wani friendship ne a tsakaninmu. Ya dafe kanshi ya ce kash, amma kin yanke ni da yawa. Wato kina nufin ni ko layin friend ɗinki ban shiga ba ko? Ta ce you are my customer. Ya ce customer ko? To mun ɓata da ke daga yau. Na ma daina zuwa cin abincinki daga yau. Ta ce a sauka lafiya. Yadda ka fita da ƙafafuwanka haka za ka dawo da ƙafafuwanka. Ya ɗan juya kamar zai fita sai kuma ya dawo ya ɗora hannunsa a kan kanta ya ce na dawo to. Har mama sai da ta yi dariya. Aisha ta jawo kujera ta zauna a ɗaya side ɗin ta ce masa, ni kuwa wannan yarinyar da muke gani ran nan a garden ka san ta sosai? Sai da ya ɗan yi tunani kaɗan sannan ya ce Khadija Zayyan, na san ta amma ba sosai ba, tana level 1 ne, ni kuma kin ga ina 3. Kuma art take yi, ni ina science, amma ina jin labarinta sosai a hostel gurin friend ɗina. Ba mu taɓa magana ba saboda ba kalata ba ce ba. Wani abun ne? Aisha ta ce ran nan suka zo gidanmu ita da mamanta. Ashe mamanta ƙawar Umma na ce. Ina ta yi mata kallon sani sai na ji ta ce a PUD take karatu. Baka ganta ba nutsatsiya sosai wallahi, kuma mamanta ma mutuniyar arziki ce. Yanzu me kake tunanin ya kamata in yi a kai? Ya yi tunani kaɗan sannan ya ce, ya danganta da yadda kuke da maman nata. Kin san waɗansu iyayen ba sa son laifin 'ya'yansu.
Idan kin san maman za ta yarda, ki gaya mata gaskiya kawai. Allah zai baki lada kuma za ki ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Idan kuma kin san maman ba za ta yarda ba, to ina ganin kar ki nuna kin san komai a kanta. Dan za ki ɓata zumuncin tsakaninku ba tare da kuma an sami gyara ba. In kika bar ta don kanta ma, wata rana asirinta zai tono. Aisha ta gyaɗa kai kamar mai auna maganarsa, sannan ta ce, "Amma yanzu ka san inda zan same ta? Ina gudun kada daga gani ɗaya in yanke mata hukunci akan abin da ba daidai ba." Ya ɗan yi dariya ya ce, "Wannan yarinyar komai kika faɗa a kanta ba ki yi ƙarya ba. A hostel fa samarinta ba za su ƙirgu ba. Kuma dukkansu ba na kirki ba. A malamai ma duk wani lecturer da ya ƙaurin suna a neman mata sai ka gan shi tare da ita. Ita fa ko lecture an ce ba ta shiga, amma kuma last exam ba ta da CO ko ɗaya." Aisha ta ji kamar ruwan zafi yake kwara mata, nan take ta ƙara yarda da cewa abin da za ta yi daidai ne. Sun gama hirarsa har ya fita, sai kuma gashi ya dawo ya ce, "Zo, ga mutuniyarki a gurin cin abincin kusa da naku." Da sauri Aisha ta fito ƙirjinta yana bugawa. Ta bi Nura a baya zuwa gurin da yake opposite nasu. Ta window ta hango ta, Khadija ce dai riga da skirt ne a jikinta. Hatta shape ɗin pant ɗinta ana hangowa ta cikin skirt ɗin. Rigar kuma wuyanta ya kai har tsakiyar bayanta. Yau ko ɗan kwalin ma babu. Dan gaba ɗaya ya sauko daga kanta, ta nannaɗe shi a wuyanta. Wani in ya ganta zai ɗauka actress ce a cikin Nigerian film. Tare suke zaune da wani saurayi different from wanda ta gansu tare a garden. Suna cin abinci suna dariya har yana kai hannu yana shafa bayanta. Da sauri Aisha ta juya, Nura ya bi ta a baya yana cewa, "Yanzu kin gama samun tabbas ko?" Ta juyo da ɗacin rai kamar za ta yi masa masifa, sai kuma ta tuna ba laifinsa ba ne ba, laifinta ne. Amma ita ma ta ɗauki alƙawarin gyara kuskurenta. Ta ce, "Ni abin mamakin shi ne a ina take samun waɗannan 'yan iskan kayan? Ni dai na fa tabbatar ba daga gidansu take zuwa da su ba." Nura ya ce, "Maybe daga can take sakawa ta rufe da hijab ta fito. Maybe kuma a hostel gurin ƙawayenta take ajiyewa in ta zo ta saka." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.